أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Asabar. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka hada mu da su. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abun da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Asabar shine sirrin dafa'i kuma da na warware sihiri mai ƙarfin gaske. Idan ya kasance kana fama ko kina fama da jifa a jikinka, kana fama da jifa, harkokinka ya taushe, an kulle maka harkokinka ta hanyar sihiri, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin kuma ka yi amfani da shi, da yardan Allah za ka samu nasara. Za ka ga duk wani sihiri a jikinka zai warware. Kuma bayan haka, duk wanda ya jefe ka, sai dai jifan ya koma gare shi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wato wannan rubutun ana yin shi ne a ranar Lahadi. Ana fara a ranar Lahadi, ba lallai ba ne ka gama a ranar ba, amma a ranar Lahadi ne za ka fara wannan rubutun. Idan ana rubuta Suratu Yasin kafa 41, a ranar Lahadi za a fara Suratu Yasin kafa 41. Idan aka fara rubuta, ana zai a ringa rubuta duk abin da ka samu a yau. In baka gama a ranar Lahadi ba, za ka iya yin Litinin, Talata, sai ranar da ka gama, amma a ranar Lahadi ake so ka fara. Ana rubuta Suratu Yasin kafa 41, amma bayan kowace aya ana rubuta wannan aya: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala mufsidin. Wannan ayan ana rubuta kafa ɗaya. Bayan kowace aya na Suratu Yasin ana rubuta kafa ɗaya, kuma sai ka haɗa wannan Suratu Yasin kafa 41 har ka haɗa su, haka zaka dinga rubuta bayan kowace aya: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan aka gama wannan rubutun da baki ɗaya, sai a wanke su. Idan aka gama wanke su a cikin wani babban roba ko wani bokiti babba, idan aka wanke wannan rubutun da baki ɗayan su, a sa ruwa masu yawa sosai. Idan aka gama wanke su, sai a samu farin kaya mai ɗan yawa, sai a zuba shi a cikin wannan rubutun. Wato a zuba shi a cikin wannan rubutun da daddare kenan zaka zuba. Idan ka zuba da daddare, sai ka je ka ajiye a waje, ko a kan wani katanga ko a kan wani kwano, ya kwana a waje. Washe gari, bayan sallar asuba washe gari, sai ka je ka ɗauko wannan rubutun. Wannan rubutun sai ka ringa sha kana shafe jikinka, kana sha kana shafe jikinka har ya ƙare. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, duk wanda ya jefe ka, duk wanda ya jefe ka, jifansa ya koma gare shi. Amma idan aka gama wannan rubutun, wannan farin ƙayan nan, ragowar farin ƙayan nan, sai a shanya shi. Idan ya bushe, sai ka ringa yin hayaki da shi. In Allah ya so yarda, kai da sihiri duk sai ya lalace. In dai akwai sirri a jikinka, in dai akwai sihiri a jikinka, ko kambun baka, ko wani sammu aka yi maka ya hana ka sakat, Ka yi kokari ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki, kuma mun tabbatar za ka gode wa Allah kuma za ka yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci saboda al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Domin akwai waɗansu suna da irin waɗannan matsalolin amma sun rasa yadda za su samu mafita. Sai ya sa muke cewa ku dinga yin sharing, domin garin yin sharing mutane da dama za su je su iske wannan sirrin. A dinga yin sharing a kan Facebook, a kan TikTok, a kan kowane social media. In Allah ya so ya yarda, mutane da yawa za su amfana. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai haduwar mu na gaba, sai a je a kara saurara asrarin da za mu kara saki. Insha Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaika wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.